Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano. To hukumar Karota an kafa ta ne domin ta saka ɗa'a a zukatan matuƙa nau'in kowane abin hawa, tun daga keke, babur, babur mai ƙafa uku a daidaita sahu, mota ta gida, mota ta ɗaukan kaya, mota ta ɗaukan haya. A ga an tabbatar an saka ɗa'a a zukatan waɗannan mutane, duk wanda zai tuƙa abin hawa akan titi ya tuƙi bisa tsarin doka da oda kamar yadda yake a tsarin ita wannan hukuma, tsarin doka da ta kafa ta ta shekara ta 2012. To alhamdulillahi, sai dai mai wa al'ummar jihar Kano godiya, domin a baya ana aikata laifuffuka iri da yawa, amma ya zuwa yanzu da nake magana da kai 'yan ƙananan laifuffuka ne waɗanda ba su fi ƙin tsayawa akan danja ba, wanda kuma su ma a yanzu da muke magana da kai an samu sauƙin aikata su da kaso 95 cikin 100. Alhamdulillahi, muna da kyakkyawa alaƙa da al'umma, musamman masu tuƙa ababen hawa, domin hatta kai ta kawo abin da ya kamata mu gani kafin idon mu kai, al'umma ne da kansu suke mana magana su ankarar da mu cewa abu kaza ya faru a guri, mu ƙoƙari mu kai ɗaukin gaggawa wannan guri. To tsari ne gwamnati ta fito da shi, ta bi ta hanyoyin da duk za ta sauƙaƙa wa matuƙin babur ɗin a daidaita sahu hanyar da zai biya harajinsa ba tare da an takura masa ba. Tsari ne iri-iri, ko dai ka biya na shekara, ko ka biya na rabin shekara, ko ka biya na wata uku, ko ka biya na wata ɗaya, ko ka biya na sati guda, ko ma ka biya na kullum kullum. To su waɗannan matuƙa baburan a daidaita sahu suka zaɓi cewa za su dinga biya kullum kullum. Hakan ta sa wani lokacin ake samun saɓani tsakaninsu da jami'anmu idan ba su sayi na kullum kullum ɗin ba. To amma su ma alhamdulillah ya zuwa yanzu da nake maka wannan magana, su ma sun fahimci cewa wannan rasiti da suka siya na harajin gwamnati suna kallon irin ayyukan da gwamnati take musu da wannan kuɗi. To wannan aikin kamfani ne, akwai kamfani da gwamnati ta amince ta yi aiki da shi wanda ake ce masa Tritac, kan ma in musu talla. Amma da shi gwamnati ta amincewa ya tabbatar cewa ya karɓi haraji a duk hannun su waɗannan matuƙa baburan a daidaita sahu, kuma ya miƙa harajin ga gwamnati kamar yadda yake bisa tsarin dokar jihar Kano. To dokar su tana farawa tun daga kan ƙarfe 6 na safe, 7, 8, 9, 10, 11. Idan ka gaza siya a wannan lokacin, in ka kai har ƙarfe 12 baka siya ba, to doka za ta fara aiki daga kanka a wannan lokacin. An kama ka ba a ci taron ka na kin siyan wannan rasit da kai, kuma sai an matsa maka ka siya. To matsayin hukumar Karota bata hana goyo ba. Goyo yana nan, kowa ya ci gaba da yin goyonsa, amma abin da ake buƙata shine mutum ya cika sharaɗan kowane irin abin hawa zaka hau, ka tabbatar ka cika sharaɗansa. Idan babur ɗin zaka hau, ka tabbatar kana da abin da ake cewa riding permit, wanda shine zai baka damar ka tuƙa babur a Kano, kamar yadda mai adaidaita sahu yake da riding permit, mai mota yake da driver's license, to kai ma abin da ake da buƙata ka samu riding permit ɗinka na tuƙawa domin a tabbatar wannan babur ɗin naka ne, ba na wani ne ka ɗauko ba. Kyakkyawa alaƙa ce tsakanin ayyukan gabaki ɗaya, da Hizba da Karota duk jihar Kano suke yi wa aiki gabaki ɗaya, kuma aikin kaman giya ba na iya Karota ba ne, na duk wani mai son ci gaban addinin musulunci ne wanda zai ƙara taimakawa a ɗabbaka dokokin da jihar Kano ta tabbatar na gurin haramtawa da sha da hada-hadar giya, wanda kuma gashi na alhamdulillah ana ta kamawa. Wani lokacin al'umman ne za su ankarar da mu cewa ga giya nan sun ga an shigo da ita daga guri kaza, nan da nan da nan mu kama. Daga watanni 2 da suka gabata zuwa yanzu da muke magana da kai, mun kama kwalba ta giya a karo na farko, muka fara kama kwalba 45,000, bayan nan muka ƙara kama kwalba 40,000, sannan kuma daga bisani muka ƙara kama kwalba 38,000. To shi license shine na masu mota wadda ake bawa, kuma shi ma mataki-mataki ne. Akwai mai tuƙa babban mota, akwai mai tuƙa matsakaiciyar mota, akwai kuma mai tuƙa ƙaramar mota. To shi kuma permit ake cewa.
Ma'ana an sahale maka ka tuƙa wannan babur ɗin, kuma shi wannan permit ɗin ne yana samuwa, ana ba da shi ne a hukumar tattara haraji. Duk mutumin da zaka ga idan babur ne nashi in zai man lamba, to ana haɗa masa da wannan riding permit ɗin, wanda takarda ce da ake sahale maka an gamsu ka tuƙa wannan abin hawan akan titi. To abin da yake da akwai na farko, duk mutumin da zai hau babur na a daidaita sahu ya fara duban jikin shi kansa matuƙin. Ya yi shiga ta mutunci, abu na farko. Abu na biyu, ka ɗauki wannan koriyar lamba da take jikin babur, domin ɗaukan wannan koriyar lamba yana da matuƙar muhimmanci. Duk mutanen da aka yi musu wani abu na rashin kyautawa, ko aka gudan musu da wani abu nasu, ko aka ci zarafinsu akan wannan babur, ta kan wannan koriyar lamba da ita plate number ta jikin babur ta kai muke ƙoƙari mai tracing mu kama matuƙin babur ɗin a gurfanar da shi. Kama abin da ya faru a jiya jiyan nan, hukumar Karota ta samu nasarar cafke wani wanda ya shahara a damfarar mutane waɗanda sai sun hau babur ɗin a daidaita sahu yake yin amfani da ƙwarewarsa, wani ɗan ruwan abu a cikin wata ƴar kwalba da ya fesa wa waɗanda suka shiga babur ɗin, to tunaninsu zai gushe sai yadda i da su. Hakan ta sa ya yi amfani da wannan ya damfari wata budurwar yarinya kuɗaɗe har naira 650,000 a wannan zamanin da ake ɗiɗi-ɗiɗi da rayuwa. To alhamdulillahi, tun daga lokacin aka baza koma ana ta neman sa wajen watanni 5. To bayan binciken sirri da muka samu, ashe ba iya Kano yake aikata wannan saƙa a mugun zaren ba, yana yi har a babban birnin tarayya Abuja. Su ma sun baza koma suna neman sa. Idan yayi a can sai ya gudu Kano, in yayi a Kano sai ya gudu can. Allah ya sa jami'an mu na Karota dai su suka samu nasarar cafke shi. Bayan mun gama bincike muka miƙa shi hannun baturen 'yan sanda na Badawa ya faɗaɗa bincike domin shi ma ya miƙa shi gaba domin a yanke masa hukunci akan abin da ya aikata. To matakin mun ƙara sa wa shugabannin su jami'an Karota, mun ƙara fahimtar da su kyakkyawar alaƙa da take tsakanin su waɗannan direbobi da kaiwa da komowa da taimakawa tattalin arzikin sufuri na ƙasa da jihar Kano baki ɗaya. Yawanci idan kaga an samu irin wannan sato kasa katse, shi direban babban mota shine ya ɗauko kayan laifi. Idan an tsaida shi a ƙoƙarin ya tsaya ya bayyana me ya ɗauko, to a irin wannan ake samun matsala, sai su zo su tada hatsaniya, a zo a yi ta faman rigima. To amma abu ne guda ɗaya, idan kayan da ka ɗauko dokar Kano ta amince ta yarda da su, daga inda ka ɗauko kayan akwai takarda da za a baka wadda ake cewa waybill ta wannan kaya. Idan mun karɓa mun gamsu dokar jihar Kano ta yarda a shigo da su, falillahi alhamdu. Idan dokar jihar Kano bata yarda a shigo da su ba, to dama aikin jami'an ne su tabbatar ba a shigo da wannan kaya ba, su kama a kawo a bincike, daga nan mu miƙa inda ya dace domin a hukunta. Babu tsarin dokar da ta ce jami'in Karota ya kama mutum ko da ya aikata laifi ya karɓi kuɗi a hannunsa akan titi. Babu wannan wata doka da ta kafa wannan, babu wannan, haramun ne, doka ta hana. Kuma in mun kama mutum ya aikata wannan, doka tana yin aiki mai tsanani a kansa ta kai ga har ya rasa aikinsa. Kuma yana da kyau ma mu ƙara amfani da wannan dama mu ƙara sanar da al'umma, ko da laifin da aka zarge ka ka yadda ka gamsu ka aikata, to doka bata ce ka ɗauki kuɗinka ka danƙa shi a hannun Karota ba. Ka ɗauki kuɗinka ka kawo hukumar Karota, akwai kotun tafi da gidanka, a wannan kotu ta tabbatar maka ka aikata wannan laifi, ka ɗauki kuɗi ka bayar, a rubuta rasitin gwamnati a baka domin ya zama nan maka izina, kai kanka zaka fi gamsuwa wannan kuɗi da ka bayar na tara gwamnati aka sawa a harajin ta ta aiki da shi. To ita ma Karota a bankin ake biya. Kawai dai yawanci ana sauƙaƙewa ne, mutane suka roƙi alfarma a taimaka musu a yi musu alfarma, don hakan ma alfarma ne. Kuma mutane akwai abubuwa da yawa wanda ya shafi aikin Karota da ba su sani ba. Ɗan mutum i laifi, matuƙin abin hawa ya aikata laifi, a kama shi a ci tararsa ta kuɗi a karɓe shi, wannan kuɗin da aka ci tararsa ma alfarma aka yi masa. Domin abin da tsarin dokar ice option ne guda uku, ma'ana kana da zaɓi ɗaiɗaiɗaiɗai guda uku: ko dai ka biya tara, ko kuma a riƙe abin hawan naka na wasu adadin watanni gwargwadon laifin da ka aikata, Ko kuma kai a karan kanka a ɗaure ka ɗaurin watanni 2 a gidan gyaran hali, gwargwadon wanda ka zaɓa. To ruwan mai shari'a ne ya kuma tattare laifin kaf, idan an sha kama ka kana yi ya haɗe maka. Ruwansa ne ice to tunda yau ka taɓa yi ba a taɓa kama ka ba, bari a ƙyale ka. Ko a ce sharfaɗi ne ya shawo kwana da gudu akan babur ɗinsa, ya je birki ya ƙwace masa ya kan yan Karota, to sai a ce ai tunda bai taɓa aikatawa ba bari a yi masa alfarma ya kiyaye, amma sai mun tabbatar ya mallaki wannan riding permit ɗin. To tsarin kama mai laifi akan titi, doka da oda ta ba da dama idan mutum ya yi laifi a kama, amma a yi amfani da ƙwarewar da aka koya wurin tabbatar da an kama wanda ya yi laifin. Idan mutum ya aikata laifi, ka tabbatar ya aikata, in ya ƙoƙarin guduwa ƙyale shi ya tafi. Ai masu magana suna cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Abin da ake so kenan, mutum ya laifi ka ƙyale shi. In yau bai kamu ba, wata rana zai kamu. Kuma akwai laifuffuka nau'i iri daban-daban a cikin dokar hukumar Karota waɗanda aƙalla laifuffukan nan sun kai wajen guda 94 a ciki. To in baka kama wani ba, wata rana za ka kama wani. To alhamdulillahi, daga wannan rana da muke magana da kai yau muna kimanin sati 10 cif-cif da saka wannan doka ta haramta zirga-zirgar masu babur ɗin a daidaita sahu daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Gwamnati da hukumar Karota da ɓangaren rundunar 'yan sanda ta jihar Kano duk mun faffaɗi dalilan da isa aka saka wannan doka. Kamar yadda zan ƙara maimaitawa, dalilan suna da alaƙa da sha'anin harkar laifuffuka da ake aikatawa da waɗannan babura na adaidaita sahu musamman da daddare. To alhamdulillahi, daga sanda aka saka wannan doka kawo zuwa yanzu an samu raguwar aikata laifuffukan da kaso 97.5 a cikin 100. Sai 'yan waɗanda ba a rasa ba waɗanda ake samu kaɗan-kaɗan, su ma kuma kamar yadda na faɗa maka ba da daddare ake samu ba, ana samun su ne da rana, kamar yadda har na ba da misalin ita wannan yarinya da aka samu wani mai adaidaita sahu ya damfare ta. To yawanci sai dai su yi da rana. To ka san cewa da rana ba su da sukunin da za su iya aikata irin waɗannan laifuffuka ko safarar miyagun ƙwayoyi ko ƙoƙarin ƙwace wa mutum waya ko kuma ƙoƙarin yin barazana da ƙwace wa shi kansa direban babur ɗin adaidaita sahun, ko kuma rikicin faɗa tsakanin 'yan wasu unguwa da 'yan unguwa duk da ake zuwa a yi da adaidaita sahu. To alhamdulillahi mun samu raguwar wannan, alhamdulillahi ta wannan ɓangaren an samu nasara sosai mai tarin yawa. Laifuffuka in aka samu jami'an Karota sun aikata yana tafiya ga har ta kai ga kora, tunda ma'aikata ne na dindindin, ana duba dokar tsarin aiki, irin laifin da ka aikata irin hukuncin da ake maka. Hukuncin zai iya zuwa a dakatar da kai, a tsayar maka da albashi, har ta kai ga idan girman laifin ya kai a kore ka daga aiki gabaki ɗaya, domin da ka je ka dinga yin abin da ba shi aka saka ba, gwara a dakatar da kai daga aikin domin al'umma su samu sauƙin abin da ya kamata. To kafin in ba da wani saƙo, Allah ya sani godiya ce ga al'umma, domin hukumar Karota ta yi ƙoƙari duk abin da ya kamata ta yi na ɗora kowane abu akan gwadabansa. Shugaban hukumar Karota Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi ƙoƙari yana ta faɗa a kafofin yaɗa labarai cewa yana so kafin zangon ƙarshen wannan gwamnati sai an daina aikata laifuffuka a jihar Kano. Wani lokacin yana faɗa sai in ga kamar abin ba zai yiwu ba. To amma alhamdulillahi daga wannan lokaci zuwa yanzu gashi kusan an samu raguwa aikata laifuffukan da kaso mai yawa. Saboda haka 'yan raguwan ma muna so kafin ƙarshen gwamnatin nan in Allah ya yarda a daina aikata su gabaki ɗaya. Kuma muna godiya da irin haɗin kai da taimako da al'umma suke ba mu, waɗanda wani lokacin su suke kamo mai laifin ma da kansu su kawo shi su ce gashi sun kama shi ya aikata laifi kuma a hukunta. Wani guri kuma da idan mu bai kai ba inda ake buƙatar taimakon mu za su ankarar da mu mu je mu kai taimako a wannan guri. Muna godiya a gare su, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna fatan alkhairi ga wannan sabuwar tasha da aka buɗe ita ma, Allah Ubangiji ya cicciɓa ta ta kai ga mataki gaba. Muna godiya a gare ku.